إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والجيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da ke wannan unguwa mai albarka Mabera a nan cikin garin Sokoto, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gani tare da shugaban majalisar malamai ta jihar Sokoto, ɗan uwa mai albarka Sheikh Abubakar Uthman Mabera. Ina zuwa wannan unguwar tun mahaifin shi yana da rai. Ba ni mantawa, akwai lokacin da na zo wajen shi, malam yana koyarwa a zaure. Muka shigo tare da ni da shi Sheikh Abubakar. Kamar jiya abin ya faru, amma yanzu ana magana sama da shekara 40. Domin a lokacin jihohin nan guda uku suna manne, da Sokoto da Zamfara da Kebbi, lokacin jiha ɗaya ce. Mun je mun yi wani samina a Tambuwal wanda muka yi sati 3. Yau 'yan izala a gayyace su samina kwana 3 duk su ƙosa su dawo. Samina muka yi ta sati 3. Wayancan iyaye da suka karantar da alkhairi, muna masu addu'a Allah ya ji kansu ya gafarta masu. A lokacin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi in ya ga dattijo da furfura ya gane izala, ya ce ya aka yi ka gane? To amma Sheikh Abubakar, ina ganin fa sai fa an dawo da irin wa'azin Sheikh Ismail Idris na farko a ƙasar nan. Wallahi ni abun tsoro yake ban. Ana ta koyar da mutane tauhidi na uluhiyya da na rububiyya da na asma'u was sifat. To idan ka ɗan taɓo tauhidin aiki, tauhidi amali, sai ka ga tsofaffin 'yan izalan ma da kuka saurari wa'azin Sheikh Ismaila Idris ɗin da kai da su, sai ka ga suna ma wa'azin naka wani gani-gani, kamar ka shigo da wata sabuwar bid'ar da ba a sani ba. Domin inda abin ya bani mamaki, kwanan nan ne wani wa'azi a Jos, sai ga wasu Wa'inda nike gani kamar sun gane karatu, sai suna gunaguni akan karatu. Na ce to lallai akwai aiki gabanmu. Wallahi akwai wasu baituttuka da wasu bayanai da karatuttuka, ni kafin Allah ya nufa in karanta su a littafi, a bakin Sheikh Ismail Idris na haddace su. Bari in kawo misalin biyu ko uku, kuma ina karantawa duk wa'innan dattijan da suka saurari wa'azin Sheikh Ismail Idris sun san maganar. Wata rana Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kansa ya gafarta mana, yana bayanin Umar bin Khattab radiyallahu anhu a ranar da aka zaɓe shi halifa. Sai ya ce, Allah ya zaɓe ni akan ku ba dan na fi ku ba, ku bi ni in na bi Allah, inda kuka ga na saɓawa Allah ku maido da ni hanya. Sai wani cikin talakawa ya miƙe ya ce, in ka bar hanya da takobi za mu mai da kai kan hanya. Sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce, ina ma Allah godiya da na samu a cikin talakawa na wanda in ya gana kauce zai mai da ni hanya da takobi. Wallahi kafin in ga wannan karatun a rubuce, wallahi billahi a bakin Sheikh Ismaila Idris na haddace wannan magana. Kuma na tabbata dattijan nan da ke nan wa'inda suke sauraron wa'azin malam sun san ya faɗi wannan magana. Wata rana wani ya zo gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma a bakin Sheikh Ismail Idris na haddace, yana ya Muhammad, ya sayyidana ibn sayyida ibn sayyidina, ya khairana ibn khairina. Yana faɗin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, kai, kuffa alaika haza, kama bakinka daga yi mun irin wannan kirari. Innama ana Muhammadu Rasulullah, Abdullahi wa rasuli. Ni Muhammadu ne, bawan Allah, manzon Allah. La tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah. Kar ku ɗaukaka ni sama da matsayin da Allah mai girma da ɗaukaka ya aje ni. Wallahi billahi a bakin Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya na haddace wannan kalmar kafin in taɓa karanta ta a littafi. To idan ka sake ɗauko wani hadisi, ɗan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasu a zamanin Annabi sallallahu Alaihi wasallam na raye. Sai rana ta yi dishi-dishi a ranar, sai aka riƙa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaga rana ta yi dishi-dishi saboda Allah ya anshi ɗan manya. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, a'a, rana da wata layan kashifani limauti ahadi, ba sa ainihin fakewa, me zan ce, ba sa dushewa su kasa yin haske saboda mutuwar wani. In kun ga wannan, to wannan wata aya ne daga cikin ayoyin Ubangiji, ku je ku ci gaba da tasbihi da istighfari da roƙon Allah gafarar zunubanku. To amma yau an zo ana karanta ma wasu tauhidi, amma suna ganin tauhidin nan kamar sabon abu ne aka zo da shi.
Idan da zan waiwayi Alaramma a ɓangaren tauhidi, Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya samu gumakan masu gumaka, bayan ya ta yi masu wa'azi da gargaɗi, abubuwan nan fa wannan abin ba Allah ba ne. Ko za ka tuna inda yake cewa ya abati, ya abati, ya abati, ya abati?
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Sai Allah ya ce wa zukur fi kitabi Ibrahim, ka ambata ma al'umma ka labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, ka gaya masu irin tauhidinsa da kusancin shi zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka.
إنه كان صديقا نبيا.
Innahu, lalle haƙiƙa shi Annabi Ibrahim kana siddiƙan, wato shi mutum ne mai gaskiya kuma annabi ne. Na'am.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Yace ya abati, ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u, ɗaya, wala yubsiru, biyu, wala yughni anka shay'a. Ya babana, dan me kace bauta ma abin da baya ji, baya gani, kuma baya amfana ka da komai? Me yasa ke ce mai?
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya abati, ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, haƙiƙa wani abu ya zo min na ilimi abin da kai bai zo maka ba, zo ka bi ni in shiryar da kai miƙaƙƙiyar hanyar shiga gidan aljanna. Kaji ana debate tsakanin uba da ɗa, amma akan gaskiya kuma akan tauhidi. Me ya sake ce mai?
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Yace ya abati, ya kai babana, kar ka bauta ma gumaka, domin bauta ma gumaka bauta ma shedan ne. La ta'budu shaytan, kar ka bauta ma shedan.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Lalle shi shedan ya zamanto mai sabawa Allah mai rahama. To kar ka bi irin wannan hanyar, ba za ta fishe ka ba idan alkiyama ta tsayu. Na'am.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya abati, ya babana, inni akhafu an yamassaka azabun minar Rahman, ni fa bana so wata azaba daga Allah mai rahama ta shafe ka. Fatakuna lishaitani waliya, ka zama waliyin shaidan, wallahi bana so wuta ta kona ka idan alkiyama ta tsaye. Me ya ce mai?
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم.
Ƙala, baban ya fara fushi. Aragibun anta ya an alihati ya Ibrahim, aragibun anta an alihati ya Ibrahim. To wannan maganar malaman nahawu ce. Akramakallahu. Ka san ana koyan nahawu, in aka ce ragiba an shay'in ko ragiba fi shay'in, to wanda bai gane karatun ba sai ya kasa gane inda zai fassara gurin. Ta wani mai irin yan kalagatan nan masu karatun turmi ya ce waƙatala Dawudu Jaluta, ya rasa waye fa'ili waye mafa'ulun bihi. Ya ce da aka yi gumurzu malam sai ɗaya ya kashe ɗaya.
An dai yi kisa. Muna karatu a Katsina a karamakallahu, akwai irin malaman zauren na wanda gashi sun iya fiqihu amma ba su iya larabcin nahau na zamani ba. To sai ya riƙa fassara Hausa. In ya tashi bayani sai ya ce Abul Abaras Asgar. Eh, wai uban kuturu kaɗan. Yanzu ka gaya ma wani balarabe wannan larabcin ya gane? Ya ce falan ma zahabtu ila fammi suki. Yawwa, ya ce lokacin da na je bakin kasuwa, ra'aitu abana'il asa, wai sai ga 'yan sanda ala ru'usihim qalansuwatil hadidi, sun sa hular kwano a kansu. Ya ce falan ma ra'aitu zalika, yayin da na ga haka, alimta anna hunaka qiyamul aqali. Shi yasa ake so a iya larabci na gaske. Mun gane wannan? Wani Alhaji, san alhazai idan suka dawo harami da daddare bayan isha'i, kowa sai ya fito da abin da ya saya. To shi wannan ya je ya sayo irin doguwar rigar nan, shi bai gwada ba, daga can da ya zo sawa sai ta shaƙe shi a wuya. Sai ya koma wajen balaraban, yana zuwa sai ya jefa mashi, ya ce haram ya Hajj, ya ce halat, ya ce ma za hasala, ya ce iza sama'un shaƙat. E wai yauwa, wai wuyan rigan ya shaƙe shi. Saboda haka ya abati la ta'budu shaitan. Na'am, qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu abubuwan bauta wanne nawa kake kyama baka so ya Ibrahim? To me ya ce mashi?
لئن لم تنته لأرجمنك.
Yace la illam tantahi, wallahi in baka bar wannan abin ba, wallahi zan jajjefe ka, ko in jefe ka da magana ko in jefe ka da dutse. Aragibun anta an alihati ya Ibrahim, la illan tantahi la arjumannak. Sai ce mai me?
وهجرني مليا.
Yace wahajurni maliya, ka kaurace min, ka bar min gidana, ban san ganinka, ba na so in mu'amala da kai. Wahajurni maliya. Nan an yi jayayya tsakanin uba da ɗa akan gaskiya ko ba yi ba? To a ƙa'idan musulunci, in ba jahilcin rashin fahimtar tauhidi ba, ai idan ka zo kana jayayya da wani akan gaskiya, to alkhairi kai ba kuskure kai ba, kuma ba kai ma Allah laifi ba. Na'am.
قال سلام عليك.
Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce Allah ya baka haƙuri baba. Shine ma'anar salamun alaika. Allah ya baka haƙuri, amincin Allah ya tabbata gare ka.
سأستغفر لك ربي.
Zan je in ci gaba da roƙa maka gafara a gurin Ubangiji na Allah mai girma da ɗaukaka.
إنه كان بي حفيا.
Ni tsakanina da Allah wato akwai wani sirri na ƙauna da soyayya. Ina kyautata zaton in na roƙa maka gafara a gurin Allah, Allah zai ƙyale ka. To bari mu aje nan haka nan. To bayan duk an yi wannan kai kawo, sai Annabi Ibrahim alaihi salam aka riƙa gayyata shi wai ya zo a bauta ma gumaka. Qala inni saqim, ya ce a ba ni da lafiya, ni ba zan je in bauta ma gumaka ba.
Wata rana dai dan ya koya masu darasi, sai ya zo duk ya karere gumakan ma gaba ɗaya. Da ya kareraya su, sai babban gunkin guda ɗaya sai rataya mai gatari a kafaɗa shi. To me ya faru?
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Ya yi masu haka ne ko hankalinsu ya dawo a jikinsu su gane kuskurensu. Ya za a yi a ce abin bautawa a zo a sassare shi bai kare kanshi ba? Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana yana ba da labari a majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ai shi kafirci banda ma kafircin har hauka ma akwai a ciki. Ya ce zamanin jahiliya lokacin kafin ya musulunta zai tafiya, sai gunki abin bautawa na dunkulallen dabino nunanne, aka yi mai hannu, aka yi mai ƙafafu, aka yi mai kai, aka yi mai kunnuwa, aka yi mai dai siffar jikin mutum. Duk inda ya ɗan samu guri sai ya tsaya ya bauta mai. Ba sai guzurin Sayyidina Umar ya ƙare ba na abinci. Da guzuri ya ƙare sai ya ɗan zo yana ba gunki haƙuri, ka yi haƙuri abin bautawa na, zan ɗan gutsiri ƙafarka don Allah in ci, ina jin yunwa. A hankali a hankali har aka cinye abin bautawa, aka wayi gari ba shi gaba ɗaya. Shine bayan ya musulunta yake ba da wannan labari, ya ce ai kafirci banda ma kafircin har hauka ma akwai a ciki. To bayan ya bar babban, me ya faru?
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Ɗalu, da suka zo suka iske an karere gumaka, sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, waye ya aikata haka ga abubuwan bautawanmu? Duk wanda ya mana wannan aiki innahu lamina zalimin, yana daga cikin azzalimai, bai kyauta mana ba da ya karayya mana gumakan nan. To me ya faru?
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Qalu, sai suka ce ah, sami'ina fatan yadhkuruhum, aiko akwai yaron nan Ibrahim fa, wato sau da yawa mukan ji labarin yana aibanta wa'innan allolin namu, abubuwan bauta wannan. Lalle ya kamata a nemo shi, akwai bayani a bakin shi, ku nemo shi. To da aka nemo shi me ya faru?
قالوا فاتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Suka ce fatu bihi ala a'yunin nas, ku zo da shi a gaban idan mutane, kowa ya gan shi, kowa ya zama shaida ya ga abin da ya yi ma'allolin nan namu, in ji su. Na'am.
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Ƙalu, sai suka ce Ibrahim, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Shin kai ne kai ma'allolinmu haka ya Ibrahim? Alamar tambaya ce, question mark ce suka aje a wajen. To me ya ce masu?
قال بل فعله كبيرهم هذا.
Ƙala bal, ya ce a haba da Allah ku bar wannan magana mana. A wani tawilin fassara sai ce fa'alahu, ya aikata shi. Amma sai ya ɗauke hankalinsu sai ya ce kabiruhum haza, babban su wancan shi ya kakkarya su. Mun gane wannan? Kamar a zo neman malam yana cikin gida, Alhali malam ya gaya maka, don Allah ko an zo nema na ku banni don Allah in huta, tun safe ban huta ba, mun je wa'azi gu kaza, mun je gu kaza, mun je gu kaza, ku banni. Sai aka bugo ma waya, malam yana nan, kai kuma ga ka a ƙofar gidan, sai ka ce ba yi nan. Ka yi ƙarya? Ba yi nan. To shine ya ce bal ku bar wannan magana, sai ce fa'alahu, don ya kare kanshi, ya aikata shi, amma sai ya ɗauke hankalinsu, sai ya ce kabiruhum haza, babban su wancan, amma fas'aluhum
فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Fasaluhum in kanu yandiqun, ku tambaye su in suna magana za su iya ba ku labari wane ne ya karairaya su. Na'am.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Faraja'u ila anfusihim, sai suka dawo suka gane kuransu, sai suka riƙa kuma zargin juna, ku ɗin nan ku ne azzalimai da kuka koma kuna bauta ma wani Allah ba Allah ba. Na'am.
ثم نكسوا على رؤوسهم.
Sai kuma kowa ya dukar da kai ana girgiza kai, ana mamakin wannan hujja da yaro ƙarami ya kawo a lokacin.
لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Sai kuma aka dawo wajen Annabi Ibrahim, ai kai ma ka san ba sa magana, ya za ka ce mana a tambaye su wai ko suna magana? Na'am.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Sai ce afata abuduna min dunillahi, yanzu kun koma kuna bauta ma wani Allah ba Allah ba, ma la yanfa'ukum shay, ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum, wanda ba zai iya amfanar da ku da komai ba kuma ba zai iya cutar da ku da komai ba. Ka ji fa'idar ibada. Yanzu sallan nan da muke guda biyar a yini, Allah ya mana alkawarin shiga aljanna in mun kiyaye ta. Birrul walidaini Allah ya mana alkawari. Tauhidi Allah ya mana alkawari. Ga wuta ga aljanna, gidan aljanna na masu biyayya, gidan wuta na masu sabawa umarnin Allah. To ya za ka zo ka iya ka zo kana bauta ma wani Allah ba Allah ba, wanda bai iya amfanar da kai da komai kuma baya iya cutar da kai da komai? Wani irin rashin hankali ne wannan.
أف لكم.
Yace ku ko tur da ku.
ولما تعبدون من دون الله.
Kuma tur da abin da kuke bauta mawa wani Allah ba Allah ba.
أفلا تعقلون.
Yanzu da Allah ba kwa zama masu hankali ba ku dawo ku bar wannan shirman? To kaga yadda ake debate, ake jayayya tsakanin, domin ita duniya dama kullum asira'un ne bainal haqqi wal batil, ko kowa ake tsakanin ƙarya da gaskiya. Mun gane wannan? To Allah ya tsare mu. To tauhidin nan kan shi za mu dawo a yi ta fafatawa har mu koma zuwa ga Allah, domin duk wanda ya koma zuwa ga Allah bai san Allah ba, bai tsara tauhidi ba tsakaninsa da mahaliccinsa, ya yi shirme. Muna fata akramakallahu a koma mu ci gaba da karantar da mutane tauhidi. In ba haka ba mutane za su mai da mu baya, za su dawo da hannun agogo baya. Dubi wahalar da Annabi Musa alaihi salam ya sha da banu Isra'ila, ya yi gwagwarmaya ya ƙwace su a hannun Fir'auna da ƙyar, ya ƙwace su a hannun Musa Samiri da ƙyar, ya ƙwace su a hannun Ƙaruna da ƙyar. Bayan duk wannan wahalolin da aka sha, ana tsallake kogi sai suka ga wasu na bauta ma wani Allah ba Allah ba. Me suka ce?
وجاوزنا بني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم.
Ana ƙetare rafi bahar ɗin nan da Fir'auna ya zo aka nutsar da shi, ana tsallakewa ya suka ga wasu mutane sun lizinci bauta ma gumaka. Dubi fa gwagwarmaya da wahalar da Annabi Musa ya sha da su. Me suka ce ma Annabi Musa?
قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
Sai suka ce, ya Musa, mu ma ka ɗan sa mana wani abin bautawa mana, mu riƙa bauta mai kamar yadda wa'innan suke bauta mawa.
قال إنكم قوم تجهلون.
Ya ce, ya dube su yana mamaki, ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle ku wallahi mutane ne jahilai. To ba ma wannan ba, Alaramma, dubi lokacin da Fir'auna ke biye da Banu Isra'ila da Annabi Musa, ana bin su suna gudu, ga Fir'auna a baya, ga ruwa a gaba, ga Fir'auna a baya, ga ruwa a gaba, ga Fir'auna a baya. Suka ce, ayya, inna lamudrakun.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Nan da nan sai mutanen Annabi Musa suka kare, ayya, ai shikenan, inna lamudrakun, an ma riske mu, an gama.
قال كلا.
Inna ma iya.
إن معي ربي سيهدين.
Kaga tunda su sun bar Allah, sai Annabi Musa ya ce kalla inna ma iya rabbi, bai ce inna ma ana ba, dan su sun bar Allah gaba ɗaya. Ala kalla inna ma iya rabbi sayahdini, Ubangiji na yana tare da ni, zai shiryar da ni. Wato ni a fahimta ta, tauhidi yana da wahalar ganewa. Yanzu wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani, ana yaƙi ne fa, ana yaƙi, ana yaƙi, tsakiyar yaƙi sai Allah ya ce zai iya aiko reinforcement, wato zai kawo agaji, zai kawo gudunmawar mayaƙa na mala'iku. Aka fara da maganar 2,000, aka kai 3,000, aka kai 5,000. Ko za ka tuna gurin?
ولقد نصركم الله ببدر.
Allah ya ce walaƙad nasarakumullahu bi Badar wa antum azilla. Ai Allah ya taimake ku a yaƙin Badar lokacin kuna ƙasƙantattu, ba ku da yawa, kuna ‘yan kaɗan. Na'am.
فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Ku ji tsoron Allah domin ku gode wa irin nau'in ni'imomin da Allah mai girma da ɗaukaka ya maku.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة ب3,000 من الملائكة منزلين.
Ashe bai ishe ku ba Allah ya kawo maku reinforcement na mala'iku 3,000. Ah, yanzu da kaji an ce za a kawo mala'iku, ko mala'ika guda ɗaya aka ce za a taimaka maku a wajen ya sai ka je kai kwanciyarka. To za a kawo ɗauki da agaji da gudunmawar mala'iku 3,000 munzili na wa'inda suke sauka wani bayan wani, wani bayan wani a yaƙin. Sai Allah ya ce me?
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا.
In ma kun yi haƙuri, nan take Allah mai girma da ɗaukaka zai kawo gudunmawar.
يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين.
Allah zai kawo maku gudunmawar mala'iku 5,000. 5,000. Mala'iku 5,000. In dai kuka yi haƙuri, Allah zai ba ku gudunmawar mala'iku 5,000. To me Allah ya ce a ƙarshe?
وما جعله الله إلا بشرى لكم.
Allah bai ce maku zai kawo mala'iku ba sai dan a yi maku albushir kawai, hankalinku ya natsu, ku natsu guri guda ku gane Allah ne mai taimako. Na'am.
ولتطمئن به ولتطمئن قلوبكم به.
Kuma dan zukatanku su ƙara natsuwa, dan in kun ji an ce yanzu kamar a ce Allah ya sauka, ba mu fata, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Sai Chief of Army Staff ya ce, kai, wa'innan kidnappers da ke dazuzzukan nan, ku bari zan aiko sojoji 5,000 su shiga dazuzzukan nan gaba ɗaya. Ai kowa sai je kwanta a gida yana ai alhamdulillah, Chief of Army Staff ya ce za a aiko reinforcement na ainihin sojoji 5,000 su shiga dazuzzukan nan. Sai Allah ya ce me?
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Allah ya ce kai ku dakata da Allah, ku aje maganan mala'iku 3,000, ku aje 5,000. Waman nasru illa min indillah. Nasara ba a gurin kowa take ba, tana gurin Allah mai girma da ɗaukaka. Ai kaga an kai ƙarshe. Sai aka zo sahabbai, sai sahabi ya ɗauki takobi, kafin ya kai ta wuyan kafiri sai ya ga kafirin ya faɗi matacce. Sai Allah ya ce kai ba fa ku kuka kashe su ba.
وما رميت إذ رميت ولم تقتلوهم ولكن الله قتلهم.
A'a. Allah ya ce ba fa ku kuka kashe su ba, Allah ne ya kashe su. Dan nan ma a ɗauke masa habbai wani jiji da kai a jikinsu, kafa su ɗauka su ɗinnan su suka yi wannan kisan, Allah ne ya yi. Allah ya ce ba ku kuka kashe su ba, Allah ya kashe su.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى.
Babban giwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya dintsiya shi da hannun shi mai albarka, ya watsa ma rundunar kafirai. Duk kafirin da ke gurin babu wanda yashin nan bai shiga idan shi ba, ya zama kamar tear gas. Don kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka shi ya jifa, sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita. Sanda kai jifan nan fa ba kai kai jifan ba, walakin Allah rama, Allah ne fa ya jifan. Kai, wannan tauhidin zai ganu da sauƙi? To wajibi ne mu dawo mu fahimci tauhidi da kyau. Alaramma, bari mu koma Suratul Ahzab. Ka san a nan garin muna da wani ɗan uwa mai huɗu ba alwajiza. Akramaka Allah, zan baka labarin shi. Ya fito ne matar shi ta ɓata mai rai. Huɗuban ma bai rubuta ta da kyau ba, sai ɗauko wata ‘yar, ya ɗauko wata huɗuba ‘yar ƙanƙanuwa da ya yi muƙaddama, ya yi gabatarwa, ya yi tashahhud, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ya tsugunna. Sai ta biyu ita ma a taƙaice. Sai da ya fito aka ce, akramaka Allah, wannan wace irin huɗuba ce? Ya ce huɗuba kenan wajiza. Eh, takaitacciya ce ai. Ka san matsalolin mata ba wanda ya fi ƙarfin su ɓata mai rai. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin gida, matayen shi sun kewaye shi. Kowace tana faɗin albarkacin bakinta. Ku dai wallahi wato ga mu matan Annabi amma ba gwalagwalai, ba ɗan kunne, ba kaza, suka yi ta faɗin abubuwa. Manzon Allah yana jin su ya shiru. Sayyidina Abubakar ya zo ƙofar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nemi izinin ya shigo. Manzon Allah bai ba shi izini ba. Sayyidina Umar ma ya zo ya nemi izini ya shigo, manzon Allah bai ba shi izinin shigowa ba. Can da manzon Allah ya natsu sai ya ba da izini, ya ce a ce Abubakar radiyallahu anhu ya shigo. Sai ya shigo, ya zauna gefe, Nan ga Aisha radiyallahu ta'ala anha, nan gefe ga Hafsa ‘yar Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anha. Aisha ‘yar Sayyidina Abubakar ce, Hafsa ‘yar Sayyidina Umar ce. Can sai manzon Allah ya sake ba da izini, ya ce Umar ɗin ma ya shigo, radiyallahu anhu. Sai ya shigo. Sayyidina Umar yana shigowa sai ya gane akwai abin da yake damun Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin shi da iyalan nan nashi. Sai ya fara tunani, ya ce ni ko sai na yi abin da zan sa manzon Allah dariya. Ya ce, ya Rasulallahi, wallahi da ka ga artabun da aka yi a gidana kafin in fito ni da wance, wallahi sai da na kai wani mangari haka. Sannan kawai sai manzon Allah ya dariya, ya ce ni ma ɗin ayabin da ke faruwa ke nan sun zagaye ni ne, kowace tana buƙata, sai na sai mata kaza, sai na sai mata kaza, sai ne masu kaza. Ai jin wannan sai Sayyidina Abubakar ya tashi ya bi Aisha yashi, yana so ya doke ta. Shi ma Sayyidina Umar ya tashi ya bi Hafsa yashi, yana so ya doke ta. Manzon Allah yana ku ƙyale su, ku bar su, ku ƙyale su. Sannan suka bar su. Bayan sun ƙyale su, can sai ga wahayi ya sauka daga cikin Alƙur'ani mai girma.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qul li azwajika, gaya wa matayanka, in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha, in rayuwar duniyar kuke so da adan duniya, to fata alaina. Na'am.
فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Wa usarrihu. Fata alaina, to ku zo, ku zo nan, ku zo zan ji yadda ku daɗin, amma kuma a ƙarshe zan sake ku saki mai kyau, ba wulakanci, ba cutarwa, ba komai. Na'am.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة.
Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wa daral akhirah, amma in Allah kuke so da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da gidan lahira, in wa'innan kuka zaɓa ba wancan ba,
فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
To Allah ya yi tanajin lada mai girma ga gare ku in wa'innan abubuwa guda ukun kuke so. Sai Allah ya ci gaba da cewa,
يا نساء النبي، يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة.
Ya nisa annabi, ya ku matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyina, wacce duk ta zo da wata alfasha bayyananniya daga cikinku,
يضاعف لها العذاب ضعفين.
To Allah zai riɓiɓɓinya mata azaba riɓi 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 biyu, domin ku ba irin sauran gama garin mata ba ne kamar sauran. Na'am.
وكان الله غفورا رحيما.
Wa kana Allahu gafurar rahima.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا.
Wadda ta yi tawali'u, ta kaskantar da kai zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, kuma ta aikata aiki na ƙwarai,
نؤتها أجرها مرتين.
To za mu kawo mata ladanta kashi biyu.
وآتدنا لها رزقا كريما.
Kuma za mu yi mata tattalin arziki wanda yake mai girma.
يا نساء النبي.
Ya ku matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
لستن كأحد من النساء.
ba fa daidai kuke da sauran gama garin mata ba.
إن اتقيتن.
Idan kuka ƙasƙantar da kai, kuka yi tawali'u, kuka bi Allah,
فلا بالقول.
Kada ku riƙa ƙasƙantar da muryarku in kuna magana da wani.
فيطمع الذي في قلبه مرض.
Wanda yake a cikin zuciyar shi akwai cutar munafinci ko ta fasikanci, sai ya yi tsammanin kila in ya taya za a sallama.
وقلن قولا معروفا.
Saboda haka wa qulna qawlan ma'rufa, ku faɗi magana wadda shari'a ta yadda da ita. Anan abin da ake karantar da mu, kada kina matar aure haka kawai ki gamu da wani wanda kika sani, wanda a shar'ance akwai aure tsakaninki da shi, kina haɗuwa da shi ya maki sallama, wance ina wuni, sai ki karkatar da murya, lafiya lau. Kuskure ne. Wance ina wuni, lafiya lau. Ki ɓata rai, ba alamar wasa ko sakin fiska. Ina za ki yanzu da ranar nan? Ina ruwanka, kai ka aje ni? Da Allah, fasiki, munafiki, in ya ji wannan ya yi tsammanin za a ba shi dama? Allah ya ce wa ƙulna ƙaulan ma'arufa, ku faɗi magana wadda shari'a ta yadda da ita. Za a kira sallah ne? Ko lokaci ya yi? To bari mu, to masha Allah. A ni kuke tausaya mawa ko lokaci ne? A ni in dai ni ne ban gaji ba. To bari mu kai wa'innan ayoyin zauna. Na'am.
وقرن في بيوتكن.
Na'am.
ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Allah ya bashi wani abu da ake kira firasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu firasatal mumin fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron hangen nesan mumini, yana hango abubuwa ne da hasken da Allah ya haska mashi. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kafin a saukar da ayar mata su zauna gida su daina fita, bai so ya ga matan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun fito. A lokacin ba a gano hikimar yin shadda a cikin gida ba. Mata da maza duk bayan gari ake fita a yi ba haya. To idan wata cikin iyalin manzon Allah ta fito za ta je bayan gida, sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya zo ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallahi, ka hana iyalanka fita. Shi kuma manzon Allah in ba Allah ba ne ya ce ya hana abu, bai hanawa. Har wata rana Sauda ta fito. Saudan nan, kamar yadda malaman hadisi suka nuna, doguwa ce ƙwarai, wanda ya santa yana iya gane ta. Sai Umar ya ce, ala qarra ainaki ya Sauda, mun ganki ya Sauda. Kunya ta kama ta, sai ta koma gida. Sai Allah ya saukar da wa qarna fi biyutikunna, ku tabbata a cikin gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kada ku riƙa fita irin fitar jahiliyar farko. Kamar yaya? Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce simfani min ahlin nari lam arahuma, qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqar yadribuna biha annas, wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil buhuti, المائلات لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها فإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai siffofi biyu na 'yan wuta ne, ni ban gansu ba, amma kaga mu da muke raye a yau Bayan manzon Allah ya faɗi maganan nan shekara 1445, yau mu da muke raye a yau mun ga irin siffofin. Ya ce in zamanin ya zo za ka ga wasu mutane da zabgegiyar bulala suna dukan mutane ba gaira ba dalili, ko 'yan banga ne, ko dogarai ne, ko wasu mutane ne, wallahu alam, ni ban san ko su waye ba, amma in dai zamanin ya zo za a samu haka. To in mutanen zamanin sun zama haka, yaya matan zamanin za su zama? Za a samu nisa'un, wasu irin mata ne za su bayyana, kasiyatun, sun tufata da tufafi mai tsananin tsada, amma ariyatun, tsirara suke, ma'ilatun, karkatattu, mumilatun, kuma masu karkatar da wanda ya suka ɗauke mu hankali. Ru'usuhunna, in kaga kansu, ka asnimatil buhuti, kai ka ce to zan raƙumi ne. Sai manzon Allah ya ce su wa'innan matan alma'ilatu, karkatattu masu karkatarwa, la yadkhulna aljannata, ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, ba za su shaƙi ƙanshin aljanna ba, fa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, ƙanshin aljanna zai kai daga guri kaza zuwa guri kaza. To da Allah bari mu tambayi juna. Yau an wayi gari 'yan mata zawarawa, har matan auren ma, wata sai ta je tela ya sa tef a kafaɗarta, ya auna, ya dawo tsakiyar bayanta ya ɗauna, ya dawo kan wajen abin da ya shafi ɗuwaiwanta ya auna, sai a yi mata matsatsiyar rigar da za ta fito, ta ɗora wani mayafi wanda gaba ɗaya duk jikinta da abin nan tudun nonanta ko ɗuwaiwanta ko wuyanta, nan ma za a fafe gaba ɗaya, wai "Show me your breast", ko a fafe baya, wai "Show me your back". Tana tafiya tsirara, wai kuma wannan shine abin ban sha'awa. To ni ba nan ma abin ya fi ban haushi ba. Yanzu wani abu da manyan ƙasar nan suka bullo da shi, in an yi ɗaurin aure, sai dangin amarya su zo su tsaya a nan, maza da mata, ga ita amaryar, ga ƙawayenta, ga iyayenta maza, ga iyayenta mata. Sai dangin ango su zo su tsaya a nan ɓangaren, da maza da mata. Ga shi angon ya ci ado, ita ma amarya ta ci ado. Bayan duk an yi wannan, sai a samu wata tsigalalliyar ƙawar amarya mara kunya, sai ta miƙe a gaban iyayenta, ai ita wannan amaryar tamu wato yarinya ce mai shan kalangu, mai saifa iri kaza, mai yanayi iri kaza, sai a yi clapping a tafa. Sai shi ma abokin ango sai ya tashi ya wasa nashi ɗan takarar. Bayan duk an yi wannan, sai a ce to za a yanka kek. Sai dangin amarya ango su matso kusa, sai dangin amarya su matso, sai a kama wannan kek ɗin, sai a yanka, sai a yi tafi. Bayan an yanka, sai ita amarya sai ta sa fork, sai ta tsikaro wannan kek da aka yanka, sai buɗe baki kamar hankaka, sai ta sa mai, sai a yi tafi. Ita ma sai ta buɗe baki, sai ya sa mata a gaban iyayensu. Ni na rasa inda aka koyo wannan yahudanci. Wai kuma wannan shine abin sha'awa, shi ake taruwa a je a kama event, a taru maza da mata, bayan an wannan a haɗu ai ta rawa. Wace irin musiba ce wannan? Kuma yarinyar ita amaryar, in ta tashi za ta sa kaya, sai ta sa kayan da gaba ɗaya ta matse jikinta, ana kallon duk gaba ɗaya tsirancinta a gaban iyayenta, a gaban surikanta.
Wai kuma irin wannan ɗabi'ar ita 'yan mata ke sha'awa, kuma ita yara ke sha'awa. Wace irin musiba ce wannan? Dangane da wannan, Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين.
Me za su yi?
يدنين عليهن من جلابيبهن.
Zalika.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul li azwajika, ga yawa matayanka na aure, wa banatika, ga yama ƴaƴayenka ƴan mata, wa nisa'il mu'minina, da matayen mu'mine gaba ɗaya, yudinina alaihinna min jalabibihinna, su samu mayafayyansu su doka su rufe jikinsu gaba ɗaya. Zalika adana an yi urafna fala uzai. Irin wannan tsarin da yanayin shi ya kamata a san matan muminai da shi. Kai, sunna mata nuna babu laifi su saki ɗani ɗaya a ƙasa yana jan ƙasa. Aka ce to ya Rasulallahi, in ya kwashi datti fa? Manzon Allah ya ce ƙurar da ta biyo baya ta tsarkake dattin da suka yi ba.
وكان الله غفورا رحيما.
Wa kana Allahu gafurar rahima. Allah ramma tsayana. Allah mai gafara ne mai rahama. Dangane da wannan, kun ga in kuna bin littattafai ana nuna cewa yarinya budurwa tun tana 'yar shekara 6 a fara koya mata sa dogayen kaya ta tashi da su, a koya mata sa hijabi ta tashi da shi. Wata fa hijabin nan ji take kamar wani abu. To amma in an koya ma yarinya sa doguwar riga tun tana ƙarama, aka koya mata sa hijabi tun tana ƙarama, ko ta girma ba zai zama matsala gare ta ba. Saboda haka 'yan uwa al'ummar musulmi, mu koma zuwa ga Allah, mu gyara ɗabi'unmu. Idan muka buɗe baki muka ce mu ahalis sunna ne, to don Allah in an zo gidajenmu a ga sunnar, a ga sunna a jikin 'ya'yanmu 'yan mata, a ga sunna a jikin 'ya'yayenmu maza. Kuma in matayenmu za su fita, ana gani an san matayen waɗanda suka fahimci addini ne. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan. Wa'innan bala'o'i da kuka ga duk sun dabaibaye mu a ƙasar nan baki ɗaya, wallahi babu abin da ya haifar da su face barin Allah ne, da barin dokokin Allah, da barin umarnin Allah mai girma da ɗaukaka. Yau shan giya bai zama bakin komai ba a ƙasar nan, luwaɗi bai zama komai ba a ƙasar nan, cin zarafin mutane bai zama komai ba. Manzon Allah ya ce bi hasbi mri'in min sharri an yahqira akahu muslim. Ya isa sharri alƙiyama ta tsayu a samu a fayil ɗinka akwai wulaƙanta wani ɗan uwanka musulmi, shi kaɗai kurun wannan ya ishe ka musiba. Dubi yadda ake kashe mutane a ƙasar nan ba gaira ba dalili. Manzon Allah yana cewa man a'ana ala qatali mu'minin walau bi shadari kalima ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillah. Wanda duk ya taimaka aka kashe mumini ko da da rabin kalma ne, ba cewa ya ku kashe shi, ya ce ku ka bi shaɗari kalima, da rabin kalma, ya ci yawmal qiyama, zai zo ranar tashin alkiyama maktubun baina ainihi ayis min rahmatillah, an rubuta a gaban goshin shi wannan mutumin ɗebabbe ne daga samun rahamar Ubangiji. Dubi cin riba, dubi abubuwa daban-daban. Yaya za a yi mu zauna lafiya bayan Allah ya ce mana wa kana haqqan alaina nasarul mumini? Allah ya ce haƙƙi ne akan mu mu taimaki mumine. Me yasa Allah bai taimake mu ba? Wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Me yasa Allah bai taimake mu ba? In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. An bar Allah, an bar tsarin Allah, an bar dokokin Allah, shi yasa muke ɗanɗana kuɗan mu a halin da muke ciki. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin Wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabin mu, annabin ka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu, Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu, Allah ka hana mu ganin bakin ciki duniya da lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu, bala'o'in da suka shigo ƙasanmu Allah ka kauda mana su, Allah kai mana taimako, kai mana jagora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyil karim.